Sabuwar waƙar Labarina, Baba Ɗan Audu ya tona asirin Kilishi. Tirƙashi. A yanzu dai haka ku biyo ni domin ku ga yadda wannan sabuwar waƙa ta kasance, inda a yanzu haka sabuwar waƙar ta fito daga bakin wannan shahararren mawaƙin na masana'antar Kannywood. A cikin waƙar mun ga an sa waƙar take kamar haka: Baba Ɗan Audu ya tona asirin Kilishi, ya faɗa mai martaba sarki ta biya shi maƙudan kuɗaɗe domin ya kashe ɗan raba gardama wanda Sumayya ta haifa. Wannan waƙa dai gaskiya ta yi matuƙar daɗi, sannan ta burge mutane sosai. Sai dai bayan jin labarin da sarkin ya yi, idan kuka kalli wannan hoton za ku ga fuskar sarkin a dama inda ya ce "What?" A nan ne ya umarci da mijin Kilishi ya yi gaggawar kira masa Kilishi domin a yanke mata tsatsauran hukunci. Don haka kuwa dai a yanzu haka sai ku biyo ni domin ku ga irin baƙar mummunar cakwakiyar da take faruwa a cikin shirin fim ɗin Labarina. A yanzu dai haka cakwakiya iya cakwakiya. Kuma kafin mu kawo muku wannan cikakkiyar waƙa, muna ga mai fara roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka. A dai cikin shirin fim ɗin Labarina a yanzu haka akwai gagarumar cakwakiya, inda a cikin waƙar da aka sake ɗin muka ji ana cewa bayan Baba Ɗan Audu ya tona asirin Kilishi, mai martaba ya yanke mata hukunci. Waƙa ce dai wacce ta yi daɗi, sannan aka rera ta iya ƙwarewa da ƙwarewar ƙwarewar basira, domin waƙar an yi ta da ma'ana. Bayan bayyanar gaskiya da aka yi, an hukunta Kilishi hukunci mai tsauri, sannan Kilishi ta faɗi haddasa Ismail da su Zainab har yanzu su ma da gudunmawarsu a ƙoƙarin kashe jaririn, su ma dai aka hukunta su. Sannan kuma Sumayya ta tare a gidan Firisto, sannan zamantakewar ta na aure ta ji daɗi sosai, sannan kuma lamarin bai tsaya a iya nan ba. Bayan tarewar da Sumayya ta yi a gidan Firisdo, ummanta da kuma wannan kishiyar tata sun haɗu, su ma suna zaman lafiya, yayin da Ɗan Audu ya dawo mutum na gari, shi ma Kawu Rabe ya kama sana'a. Shirin fim ɗin Labarina kenan. To fa a nan ne ya zo ƙarshe, komai ya yi daidai, kuma yadda masu kallon fim ɗin suke so su ga fim ɗin ya kasance, haka ne ya kasance. To a ƙarshen wannan shirin fim mai dogon zango na Labarina ɗin. To dai wannan shine ƙarshen yadda shirin fim ɗin Labarina ya kasance, kamar yadda muka saurara daga cikin wannan waƙa was kenan. Sannan kuma duka-duka mu ma a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai dai kar dai ku manta, idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko wannan shafi namu mai albarka, sai ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.